To fa ana wata sai ga wata, yanzu yanzun rikici ya ɓarke tsakanin 'yan sanda da mutanen gari a jihar Kano. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne tun lokacin da wani matashi yake wasa da mashin a cikin anguwa, inda mutane suka yi mishi gargaɗi cewa lalle ya daina wannan wasa da mashin, amma kuma wannan matashi ya ƙi. To sanadiyar haka mutanen anguwa suka tashi suka kai ƙara ofishin 'yan sanda mafi kusa da su. To bayan sun kai ƙara, inda DPO ya ba 'yan sanda dama su je su zo da wannan matashi. To bayan sun je sun kamo shi suka kawo shi nan, inda DPO ya ce a kai shi sal a rufe shi. To bayan an rufe shi, ya ce a ɗauko mishi gora, inda aka ɗauko mishi gora, sauran 'yan sandan su ma suka ɗauko gorori, inda suka dara akan wannan matashi suna dukansa. Matashi ne yana ihu a kawo mashi ɗauki. To amma ina, a gurin ba uwan shi, ba uban shi, ba ƙanin shi, ba wani ɗan uwan shi wanda zai taimake shi. Suka dinga dukansa tun yana ihu. A ƙarshe dai wannan matashi ya rasa rayuwarsa. To ganin wannan matashi ya mutu, daga nan 'yan sanda sai suka ɗauki gawarsa inda suka miƙa ta asibiti. Daga nan asibiti suka yi bincike, suka tabbatar da cewa fa matashin nan ya riga ya mutu. To daga nan DPO sai ba da dama a ɗauki wannan gawa a cikin mota a je a kai ta wajen iyayen wannan yaro. To bayan an kai musu gawan yaro, su kuma suka ce ina, ba su karɓi wannan gawa ba. Ɗan ɗansu lokacin da aka kama shi lafiyar shi ras, shi bai bin bashi kuma ba a bin shi bashi, bai taɓa rigima da wani ba, kawai yana wasan mashin ɗin shi ne aka zo aka ɗauke shi aka yi mishi wannan kisan gilla. To su ma ba za su yarda ba. To ganin haka kuma akwai matasa a unguwan, su ma sai suka goya musu baya, wanda suke ganin cewar abin da aka yi zalunci ne, bai kamata ba, inda su ma suka ɗauki makamai, mai adda ya ɗauka, mai gora ɗauka, mai dutse ɗauka, aka tada zanga-zanga sama da mutum 5,000, inda suka tunkari wannan ofishin 'yan sanda. To 'yan sandan nan ganin haka DPO ba su izini lalle su ɗauki tagar su fara harbawa domin a tarwatsa wa'annan matasa da suka tunkaro su. To amma matasan ransu ya riga ya ɓaci, sun ɗauki alƙawarin cewar lalle su ma sai da aka kashe su duka, domin abin da yasa sai a tunanin cewar da yanzu nan gaba daga ɗaya daga cikin su idan wani matashin ya aikata laifi irin wannan ko mai kama da shi fa, yanda aka kama wannan aka kashe shi ba tare da an je kotu ba, to su ma fa idan an zo za a iya kama su, su ma a musu irin wannan kisan gilla. To dalilin yasa suka ce to lalle za su ɗauki mataki wanda su kansu 'yan sanda nan gaba idan wani matashi ya laifi irin wannan a unguwan, to za su kama shi, ba za su dake shi ba, kaga za su miƙa shi kotu kamar yadda doka ta tanada. To ganin haka fa 'yan sandan suka fa ɗauki baɗiri da wa'annan matasa, tun suna harba tear gas, sai ga harbin tear gas ba zai ba, suka ba harba bullet, suna harbin matasan nan, amma matasan nan shiga suke yanda ga zan dai taron 'yan Shi'a, haka za ga suna da jami'an tsaro, kaga ana harbe su suna zuwa. To haka su ma matasan nan suka dinga yin. To 'yan sandan nan abin nan ya ba su matuƙar mamaki, suka ɗauki wannan DPO suka ɓoye shi a wani ɗaki, amma kuma haka 'yan sandan matasan nan suka shigo suka dinga dukan 'yan sandan nan, har suka je suka fasa ɗakin da aka ɓoye DPO nan, suka ɗauko shi suka dinga saransa suna dukansa. DPO shi ma na ihu a kawo mashi agaji. A ƙarshe da DPO ne shi ma bai samu agaji ba har ya faɗi ƙasa. To daga ba sauran 'yan sanda suka kira sojoji da 'yan banga da sauran wasu 'yan sandan, inda suka kawo musu agaji. To da sauran wannan sojoji suka zo suka fara harbi da bindiga. To ganin matasan nan fa sojoji sun riga sun zo, an san kuma soja ba wasa, su ma suna ta kashe wannan matasa a wannan guri. To sanadiyar haka matasan nan gaba ɗaya su ma suka watse, aka samu aka ɗauki wannan DPO da sauran matasan da aka harba da bindiga, aka zuba su a mota, aka je aka kai su asibiti domin a ci gaba da kula da lafiyarsu. To daga baya DPO bai wani daɗe a asibitin nan ba sai ya rasu. To bayan ya rasu kuma, daga nan 'yan sanda suka ƙada wannan anguwa suka fara kame. A yanzu haka dai ESP Abdullahi Kiyawa ya ce yanzu haka an kama mutum 17 wanda ake zargi da wannan laifi na fitowa zanga-zanga da kuma kashe wannan DPO, inda ce lalle za a ci gaba da gudanar da bincike. To kaga shi wannan ɗan sanda ɓangaren ofis ɗinsu suna aiki da hankali, kuma su ba su ɗaukar doka da hannu, domin su a ɓangaren ofis ɗinsu duk girman mai laifi za su iya kama shi kuma za su iya kashe kotu ta hukunta shi, amma mai ba su kama shi duka ba har su kashe shi. Don ɓangaren ofis ɗinsu ban taɓa jin an ce an kama wani an dake shi ba ko kuma an mai kisa irin wannan. To kaga shi yasa ɓangaren su suka zauna lafiya. To kuma shi yasa su inda nan unguwar kake, inda wannan SP Abdullahi yake Kyawa yake, to duk irin laifin da aka yi maka, kai ko da mai laifin nan ya gudu, in dai ka je ofis ɗin su ka kai ƙara ka gaya musu yadda abin faru, in Allah da za su yi bincike cikin tsanaki a kama wannan mai laifi a hukunta shi. To amma wancan ɓangare su suka ja wannan matsalan da suka ɗauki doka da hannunsu ba tare da sun je kotu ba. Kaga yanzu sun ja an kashe mutum biyu, sannan an raunata wasu, sannan an ƙona dukiyar da ba san iyakarta ba a wannan guri, domin su cikin wanda suka kawo ƙara yanzu haka su ma an ce an je gidansu an ƙona gidajen mutum biyu daga cikin wanda suka kawo ƙara. Shin menene amfanin wannan? Kuma duk abin da ya ja wannan matsalar ɗaukar doka da hannu ita ta jawo wannan, kuma su 'yan sanda su ne babban wanda suka jawo wannan matsala. To amma da shi yanzu 'yan sanda sun ce lallai kowa ya kwantar da hankalinsa, wanda za kama za a ci gaba da bincike a kansu, sannan kuma duk wanda ya fito da sunan zai ƙara ɗaukar doka da hannu, lallai shi ma 'yan sanda suna nan a wannan anguwa da sojoji za su kama shi kuma za su yi maganin shi. To ganin haka yanzu shi yasa duk mutanen anguwa yanzu kowa ya gudu ya ɓoye, yanzu ba mai.
Iya fitowa da ƙofar gida, ma shaguna su ma duk sun kulle saboda wannan rigima take faruwa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share din bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Har sun samu shi kansa baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Rano, kuma sun kada shi da tsara da abubuwa marasa daɗi, wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya samu kyakkyawan raunuka wadda a yanzu ba mu san halin da yake ciki.
Shi kenan, DPO kenan.
Shi DPO na ƙaramar hukumar Rano. Sunana Naziru daga ƙaramar hukumar Rano. A cikin safiyar yau mun tashi da wani ibtila'i na wani abu da ya faru tsakanin jami'an hukumar 'yan sanda da kuma waɗansu matasa. Sakamakon akwai waɗansu mutanen unguwa da suka kawo ƙarar wani yaro sakamakon guje-guje da yake musu a kan babura a cikin layi da unguwa da sauransu. Kuma sun yi kaheji, sun yi kaheji, yaron Allah bai sa ya gamsu ko da wannan abin da aka yi wani ya ci gaba da wannan abu, sai kai shi gurin 'yan sanda. So bisa yadda muke samun labari, shi jami'an hukumar 'yan sanda bayan sun kai shi, an kai shi gaban DPO, an gurfanar da shi, kuma ake zargin cewa an masa duka na kawo wuƙa a police station, wadda ta kai ga cewa har an kai shi asibiti, kuma ƙarshe yaron ya ce ga garin kuma Allah ya masa rasuwa. So bayan an ɗaure gawar yaron an kai gida, matasa da abokansa da sauran yara sai ga cewa wannan abin da aka yi ba su gamsu da hakan ba, suka fito kamar zanga-zanga. Shine suka cika titi, suka tafi har wajen police station, suna jefe-jefe da sauran wasu abubuwa dai marasa daɗi, wanda su ma 'yan sanda suka fito domin ƙoƙarin kare kansu sakamakon wannan yawan nasu da abubuwa da suka fito suna yi a wajen police station. To har Allah ya ba yaran da suka zo da ita suna da yawa sa'a, har suka farma cikin police station, da a sai sanadiyar cewa police station ɗin ma da ƙarshe an sa mata wuta, kuma daga cikin wasu wurare da motoci da suke ciki, waɗansu abubuwan da sun ɗau wuta a cikin police station ɗin, wadda ya jawo hakan sakamakon ƙoƙarin kare kai, su ma akwai yaran da suka ƙara samun raunuka sakamakon harbi na alburushi da ya same su.
Kamar mutum nawa ne ake ga zuwa yanzu sun samu wannan rauni?
To ni dai wadda ido na iya ganewa gaskiya mutum biyu na gani wadda ido na iya ganewa sun samu rauni da alburushi ya same su.
To bayan samun rauni an samu rasa rai?
A'a, gaskiya bayan wancan da ake zargi cewa sakamakon wancan abu ne ya faru ya rasa ransa, so babu wani wanda ya ƙara rasa ransa. Sai dai su kuma hakan sun yi ƙoƙarin ɗaukar doka a hannunsu, wadda ta kai da cewa har sun sami shi kansa baturen 'yan sanda na ƙaramar hukumar Rano, kuma sun kada shi da tsara da abubuwa marasa daɗi, wadda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya samu kyakkyawan raunuka wadda a yanzu ba mu san halin da yake ciki.
Shi kenan, DPO kenan.
Shi DPO na ƙaramar hukumar Rano.
Zuwa yanzu kamar wani hali ake ciki bayan samun wannan?
To gaskiya bayan samun wannan ibtila'i mun samu rahotanni musamman ta shafukan sada zumunta, wadda mai girma PPRO na hukumar 'yan sandan jihar Kano ya sanar da cewa sun shirya tun domin tohon Rano kawo ɗauki da agajin gaggawa domin a lafiya a garin da kwanciyar hankali, kuma sun ja hankalin mutane da su guji ɗaukar dokoki a hannunsu, a yi haƙuri a koma gefe, kuma sun taho. Kuma yanzu gari ma gaskiya babu mutane a musamman area abin da ya faru, tun daga abin da ya kawo police station wajen asibiti, kowa masu kasuwanci da kowa sun rufe shagunan su, ba wanda za ka zo ka fara a garin, kowa ya tafi gida sakamakon wannan ibtila'i da ya faru.
Ku yanzu me kuke so a yi muku?
To wannan abu muna buƙatar dai gaba ɗaya wannan abu ta fuska biyu. Na farko muna jan hankali musamman ga iyayen yara da 'yan uwa da abokan arziki, idan abu ya faru irin wannan ba abu ake ƙoƙarin ɗaukar mataki na ɗaukar doka a hannu ba. Akwai hukumomi, akwai shugabannin gari da sauransu, ya kamata a sanar da su halin da ake ciki, ba ɗaukar doka a hannu ba, domin garin ɗaukar doka irin wannan a hannu ita ta jefa mu yanzu a cikin wannan halin da ake ciki, mutane suka bar gari ko aka bar gudu aka koma gefe. Su don haka ya zama wajibi su ma ɓangaren jami'an tsaro idan irin wannan abu ya faru su dinga tausasa zuciyarsu a matsayin masu ladabtarwa, su san irin hukuncin da za su yi in abu ya faru irin wannan, ko kuma su ma ƙoƙarin harbi ko wani abu irin wannan a dakatar, a dinga tsayawa a yi abu na intelligence kamar inda suka koya kuma suke ba da gudunmawa a harkar tsaro, su san hikimar da za su yi wajen kwantar da hankalin mutane da tausasa mutane da tausan mutane, ba da ƙarfin tuwo ko kuma a ce za a samu irin wannan matsaloli ba.